La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
20 ga watan Ramadan 1441, wanda ya daidai da 13 ga watan 5 2020 miladiya. Za mu ɗora a cikin Suratun Nisa, aya ta 141, wanda Sayyidi Ibn Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai ja baki. A Sheikh Ahmad Tijani ya Malam Ibn Maulana Sheikh zai ɗora fassara a kan makaɗa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا أنكم معكم وإن كان كيف نصيب قالوا أنكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. Ana dai magana akan wayannan munafukai. Alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum shi ya ci riƙe masa. Allah ya ƙara shi lafiya, Allah ya ƙara jawo na kwanansa, Allah ya ƙara taimakonsa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana magana akan wayannan munafukai, irin abubuwan da yake bayyana su da aka ce bashi munafiqan azaban aliman azatikal kefi a wajen abin mu'minin, wato su ne suke riƙe kafirai su bai da su baje mutan lamarin su su bar muminai. Kullum suna mummunan fata wa lamarin musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wai wata ran ai nan gaba kaɗan Rumawa za a zo tumbuke harkar musulunci gaba ɗaya ya zama labari. To shi ne Allah yake ta faɗan irin sifofin nasu wannan munafukai. A Allah zai tarabbasu na bikum, su ne wayannan dai wayanda suke kullum suna muku dako, wato suna jiran wani abu mara kyau ya zo ya same ku. A tarabbasu na bikum fa in kana lakum fatun min Allah, idan wani abu aka je to ko yaƙin za a je ma ana zuwa da su, suna shiga tafi da su yaki. Amma Allah yana faɗa subhanahu wataala, law kharaju fikum ma zadukum illa kabala, ko sun fito wajen yaƙin ma ba wani sai neman karya jama'a muminan ake yi ba a wajen yaƙin ba, duk dai irin mugun halayen nasu.
Fa in kana lakum fathun min Allah, idan aka je wajen yaki aka kara, Allah ya ba musulmai nasara, aka yi samun fatahi, aka ci nasara akan kafirai. In aka zo wajen raba ganima, su ma wata ai su ma sai a raba da su. Alam nakum ma'akum, ai ba ma tare da ku ba, tare muka yi yaƙin ba, mu ma ba tare da ku, tare muka je muka yi yaƙin tare, mu ba mu kasan mutum ganiman da aka samu. Wa in kana gefe nasibun, idan kuma hali ya zo a irin yadda Allah ya kan yi wani lokaci a ɗan ba kafar wata ‘yar dama, su ma zo kamar sun samu sun ci nasara, ko da yake dai su ba nasara ba ne. An ga kebe nasibun, nan ma sai su koma wajen kafiran kuma, alam nastabi alaikum, ai mu ne muka mallaki hankulansu, muka dafar da ƙarfinsu, muka ba ku dama, muka samu dama a kansu. Wannan muna kun minal mu'minina, ya sa kuka samu dama, mu'minan ba su kashe ku ba, ba su kama ku ba, mu ne muka da ba su shawarwari na abin da zai karya tafiya ko kuma sa musu rauni, abin da zai kawo rauni wajen yaƙin, don dai ku samu nasara. Duk muka musu haka don ku samu nasara a kansu muka yi haka. Ai ashe ma mun taimaka muku, mun taimaka muku wajen abin da kuka yi, da haka mu ma ku ba mu da wata abin da kuka samu, duk dai wato su suna tsakani kenan. A wannan na ku minal mu'minin fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah. Allah subhanahu wataala ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da duk mai ji, wato ana ga mu'minai don su munafukan tunda sun fito cikin karafkan musulmai aka je da su yaƙin, amma kuma ga abin da yake faruwa, in an ci nasara su sai a ba su ganima, in kuma wani abu ya faru kafin suka samu wani ɗan nasibi kaɗan sai su kwashin kafin wuta, a ai su suka yi wa aikin. Da aka fitowan kenan, fitowan nawa ne ne fitowan na don da aka zo misali yaƙin Uhudu, sai shi shugaban don da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labari, mala'ika Jibril ya kawo masa labarin cewa ga fa kafirai sun sauka a Uhudu suna shirin shigowa Madina saboda yaki. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi shawara da sahabbansa. To sai wai masu wato kaman dattawa haka sai suka ba shawarar cewa ya Rasulullahi, mu zauna a gida, mu zauna a gida, ba sai mun je ba, su zo same mu a gari. Kaga da in sun zo har mata ma za su ba da gudumawa, ko ta ɓarya su ma su ba za su gudumawa, kaga za ba su iya cin mu nasarar mu a garin mu ba. A su kuma wato kaman samari majiya ƙarfi suka ce ya Rasulullahi, in muka bari wani maki ya shigo garin nan da neman yana neman ka, ba mu cika alkawari ba. Mun yi alkawarin cewa za mu kiyaye ka yadda muke kiyaye kawunanmu da dukiyoyinmu da iyalanmu. To in muka bari a shigo garin nan da niyan ana neman ka, mu cika wannan alkawari, Rasulullah, mu fita mu tare su a can, duk abin da zai faru ya faru a can ya Rasulullahi. Ko da an kashe mu, za ka dawo ka samu wasu a garin nan su tsaya su taimaka maka wajen isar da saƙon Allah ya Rasulullahi. To sai aka tashi gaban manzon Allah bai ɗauki matsayi ba, wato bai ɗauki me za a yi a ciki ba. To ran Juma'a ne da ya shiga gida sai ya shiri ya shigo ɗamara ta yaƙi sallallahu alaihi wasallam. Da haka da ya hau mimbari sai ya yi ta wa'azi, ya yi ta huɗuba akan falalan jihadi, falalan jihadi, falalan jihadi sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi, da aka gama, da aka yi sallah, ya shi ga ya fito kenan. To zamanin su guda suka ce ya Rasulullahi, muna ganin kamar mun matsa fitan nan ba niyya ba, shawaran mu ne za ta ya Rasulullahi mun janye, shi kenan ba za a fita. Ce ina, ai ba annabin Allah ne ya taɓa yin damara zai je karawa da makiya ba kara bai soke damaransa ba wani zai balle ni in yi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai fita ke. To sai aka fita. To shi wannan shugaban munafukan shi ma sai aka fita da shi. Sai da aka yi nisa sai ya yanko wajen mutum 300.
Sai ku zo mu koma. Ba ya karɓan shawarar mu ba, ya karɓi shawarar yara mu tunda mu ba mu iya yaƙi ba, mu koma. Ana cewa ku yi haƙuri, ku dawo, ku dawo. Ko ma dai da a ce ku yawanta jama'an muminan musulmai, a ga cewa kun yawanta yawansu ya isa ya kowa ku yaƙin ba. Ya ce a ba dai an ce mu yaƙi ba, ai mu koma kai mu koma. Ko da yake dai Allah ya yafe wayanda suka dawo, don cikin akwai manya a cikinsu wanda suka dawo din, amma Allah ya ce Allah ya yafe, afallahu, Allah ya yafe, magana ta kare. To amma da ana nuna irin in sun je din ma irin barnin da suke yi wa ka a jama'an musulmai, jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yasa Allah ya ce fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah da sanu zai yi hukunci tsakanin ku da su waɗannan munafukai ranar tashin kiyama. Ba nan sun ɓoye ba, to can kan yawma tubla sara'iru ne, ba a boyewa a can. To nan kam Allah zai yi hukunci, kuma hukuncin ma Allah ya kawo hukuncin yadda zai faru in an je can. Suratul Hadid ta kawo yawma yaqulu munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu zuruna naktabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran faduriba bainahum bisuri. Cewa in an je za su tashi cikin muminan da haske, cikin hasken muminai, sai ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai an zo siradi, shikenan sai muminai su wuce da hasken su, su ga wannan sai duhu ya same su. Sai wuce, ku tsaya mana, ku tsaya mana, ku tsaya mana, ku tsaya mana, mu samu hasken da muke samu tare da ku, ba muna tare da ku ba, ba muna tare da ku ba. Sai haka muke, haka lallai. Walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa hatta ja'a amrullah gharrakum billahi al-gharur. Haka ne muna tare ka, amma ku ka fitini kanku, ba ku yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda aka ce a bi shi ba, kuna yaudara. To yau ga irin ta nan ta kare. Allah ya kiyaye mu. Fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah wa lan yaj'ala Allahu lil kafirina 'ala al-mu'minina sabila. Irin tunanin da su wayannan munafukai suke yi cewa wai wata rana za a zo a tumbuke musulunci a Madina, magana ta ƙare, daga shi kenan ba za a ƙara maganar musulunci ba. Allah ya ce ina, ai har abada Allah ba zai ba wa kafirai dama akan muminai ba. Walan yaj'ala Allahu lil kafirina 'ala al-mu'minina sabila, har abada Allah ba zai ba wa kafirai dama akan muminai ba. Kuma wannan haka yake, alƙawarin Allah ne baya tashi, sai dai da yake Qur'ani wato yana magana da hikimomi. A wataran an yi wani taron malamai na ƙasa a Sokoto, lokacin an yi zaɓe na Algeria, kamar za a kawo gwamnatin musulunci a lokacin, dare ɗaya kawai sai aka ta yi juyin mulki, abu ya koma zero. A lokacin na yi sa'a, alhamdulillah, na raka shehunmu, to sukan zauna wajen, sukan haɗu ga su malamai suna tattaunawa tsakaninsu, kamar su Sheikh Ibrahim Sale da Khalifa Ismail Ibrahim sukan zauna haka. To sai ɗaliban jami'ar Sokoto suka kawo musu irin gaisuwan nan ziyara. To dai ka san ɗalibi in ya ga malam sai ya ji shi ma ya kamata ya tambayoyi ne ya samu ƙarin karatu. Suka yi ta tambayoyi, suka yi tambayoyi. A lokacin sai wani ya tambaya, ya ce, ya tambayi da yake kamar shi Sheikh Sharif ya fi hulɗa da su kamar ƙasashen Jazair din, sai ya tambaya ce me yasa ne gashi har an zo an kawo kamar za a kafa gwamnatin musulunci, amma dare ɗaya kawai a ce an yi juyin mulki, abu ya koma zero, kuma Allah ya ce walan yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, ya aka yi haka? Sai Sheikh Sharif ya ce eh haka ne, wato abin da ya faru, su wanda suka ɗauko harkan juyin juyi halin musuluncin ne, wato duk wanda ake ce wannan malami ne na Allah, Sun ce wai rago ne bai iya ba, za a yi da shi ba. Duk wani malami na kirki na ƙasar suka ce wa a wai ai shi malamin gwamnati ne, rago ne, ba za a yi da shi ba. Su ga wasu masu sabon jini. To sai da aka zo inda wannan amfani zai yi, so a shi da musu shirya ko daidai, sai abin ya rikice ya lalace, saboda ba a ɗauko abun da masu abun ba. Da an hau da masu abun tafiyar da ba a samu wannan ba. Sai shehunmu yana kusa sai ya ce ai shi ya sa ma Allah ya ce walan yaj'alallahu lil kafirina alal mu'minina, Allah ya ce ba alal muslimina ba, alal mu'minina. Allah ya ce alƙawarin ba alal muslimina ba ne, a alal mu'minina. In kana son wannan Allah ya baka wannan garantin, to ka ɗauki qualities na mumini, ka zama mumini ne kai, to wannan ne kake da wannan garanti na ka Allah ba zai ba wa kafiri dama a kanka ba. Kuma abin kullum haka yake, Shehu namu ya faɗa, in ka dubi duk abin da ke faruwa a ƙasashen irin wannan, yawanci za ka samu an riga an bar ainihin aikin ne, sai ya zama musuluncin kamar amsa shi ake yi, amma aiki na mumini sai ga ya yi nesa a lokacin irin wannan. Misali kamar ƙasar mun nan, lokacin da turawa suka zo ƙwace ƙasar, kafin turawan su zo abin ya rikice ya lalace. Da ƙasar mu alhamdulillahi, tun lokacin da shi wadan Modiyo ya ce didi ya jaddada musulunci a ƙasar, aka samu jagoranci na musulunci. Musulunci ne yake alkotunmu da komai namu na musulunci ne. Shi in an ce jagora, wato shugaba, gwamnati, abin da aka ɗora mata ta kare wa al'umma, in gwamnatin musulunci ne, abu guda bakwai: ta kare rai, ta kare jini, ta kare dukiya, ta kare iyalai, ta kare mutunci, ta kare hankali, ta kare addini. In dai gwamnatin musulunci ne, to shi ne za ta kare wannan guda bakwai. To sai abu ya ta lalacewa bayan ana tafiya akan haka, abu ya ta lalacewa, ya ta lalacewa, sai ya zama ko ɗaya ma ba a samu ba. Mutu a ran ya zama kashe shi ba komai, jinin zubar da jini ba komai ba, ya zama iyali ba sai a ƙwace mutum iyali ba yadda ya iya kuma. Sannan in ka dubi haka wajen mutuncin shi ma ba komai ba, ballantana fa addini, ballantana hankali. A lokacin duk abubuwan gaba ɗaya sun lalace. To sai ya zama lokacin kan sai dai a amsa sunan musulmai ba muminai ba. Don manzon Allah sallallahu ya faɗa hadisi wanda kullum shi yake yi ta mana shi cewa la yazni zani ne zai mu'min, har zuwa ƙarshen hadisi. Ashe tunda a wannan ayyuka aka yi ta yi lokacin, sai ya zama sunan musulunci ake amsawa. Da aka shi yasa kina shi kafirai suka samu dama suka zo su ƙwace ƙasar. To kuma sai suka dawo da guda biyar a zamaninsu: ana kiyaye rai, ana kiyaye jini, ana kiyaye iyalai, ana kiyaye mutunci, ana kiyaye dukiya. Amma addinin ka shi wuce shi ya bai da addinin, balle kiyaye addinin wani kuma. Shi ma addininsa foma ne, ya daina aiki, balle kiyaye wani addini. Kuma hankali kuma shi ya mashayin giya ne, balle kiyaye hankali. To amma yadda yake an rasa da a rasa bakon gwanda biyar ɗin a lokacin. To haka kullum shi Allah subhanahu wata'ala alkawarinsa ne baya ba da dama wa kafiri akan mumini. In kaga wani abu ya faru irin wannan, to wato musulman muminan su suka ja, musulman su suka ja wa kansu abu da ya same su ya same su. Shehu yana cewa wai fetur sai an tona ake nemo shi, amma ruwan sama daga sama Allah ne kashi zuba, da yake shi alheri ne gaba ɗaya. Amma shi fetur da yake akwai wuta a cikinsa, to wanda ya tono shi ya tono wutar, da haka shi ya ɗebo kayansa kenan. Da haka ashe kenan inda aka riƙe, aka ɗabi halayen muminai, aka riƙe, aka riƙe, to insha Allah wannan alkawarin Allah ne ba zai ba wa muminai kafirai dama akan muminai ba.
Misali abin da ya faru a Uhud, yadda shi ya mana bayani, abin da ya faru shine su sahabban manzo sallallahu da aka yi yaƙin Badar aka yi nasara, akwai da suka yi shahada. Sai Allah ya kawo ayoyi ta yabon wanda suka yi shahada, ya ta yabo, sai ta yabo, kai sahabbai sallah kai ina ma Allah ya kawo rana irin Badar mu ma mu yi shahada mu samu irin da kuma suka samu nan. Suna ta ɗaukin wannan. To kuma Allah ya ɗauki alƙawarin ba zai ba wa kafirai dama akan mu'minai ba. Kamar wannan kan ba kamar wani wato al'ada ce ta Allah subhanahu wataala. Saboda tarihin da ake ba mu na Annabi Musa alaihi salam, lokacin da suka shiga tihu su ma irin wannan ne. Bal'amun ba a ba'ura da aka zo aka ce yayi addu'a, ya ƙi yin addu'a, daga baya dai aka bi wajen iyalinsa yayi addu'a, sai ya zama ya abubuwa su rikice masa, sai ya ba su shawara cewa ku tura 'yan mata su je saye wato su je talle cikin karafkan Annabi Musa, amma su yi ado 'yan matar, kuma idan wani ya neme su kar su ki. To sai ya zama kenan da wannan aka karya, sai zama an sauke halin mumini, sannan wannan ne ya karya yaƙin gaba ɗaya, ba yaƙin abin da ya faru ya faru. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo yaƙin Uhud an ci nasara, an ci nasara, an ci nasara, amma shi da yake sallallahu alaihi wasallam, wai mai yabo yana cewa wai wa man nabiyyu ala gaibin muttahami, cewa shi manzo akan abin da ya buya don ya ba da abin da ya ba kuma to don yana magana da Allah. To amma ba ko abin ya zo ya ga wa jama'a ba in ba ce faɗan ba ne. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye wannan rumatu kan wannan dutsen da ya ajiye su, shi kamar ya gaya musu ne an fa haɗo ko hanya ana zuwa za a mana ƙawanya, amma ku tsaya mana a nan ku kare mana. To amma sai zama bai faɗi da yake abun, sai faɗi cikin ishara, ku dai ku tsaya a nan, ko ya ga ana yi ku tsaya ku a nan shine yaƙin, ko mun yi nasara ba ruwanku, ko ana nasara akan ku dai tsayuwanku ana shine aikin ku. To haka suka tsaya, da aka yi nasaran kuma suka domin me muka zo yi, mun zo kallo ne. Shugabansu Abdullahi mai Jahashi ya ce in fa mu tsaya fa nan fa nan ne aikin manzon Allah, nan mu da aka sa mu nan yaƙin mu ya kar mu bar nan. Suka ce ina, ai ba mun zo kallo ba ne, muna gani an gama yaki sai dai mu kawo mu yaki ba. Ya zo gari sulalewa, suka gari sulalewa. To wannan saba wa umarnin manzon Allah na tsayawa a nan ɗin nan shi ya kawo karewar yaƙin. To amma saboda wayannan bayan Allah masu neman shahadar nan, in haka bata faru ba, ba a samu shahadan ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yakan kawo abubuwa don wasu abubuwa, amma dai alƙawarin Allah ne, Allah baya bawa kafirai dama akan muminai.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum fa idza qamu ila salati qamu kusali yura'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila. Innal munafiqina, duk dai ana faɗan wayannan halin wayannan munafikan dai. Innal munafiqina yukhadi'una Allah, su wayannan munafikai yukhadi'una Allah, wai suna yaudaran Allah ne, wa huwa khadi'uhum, shi ma Allah sai ya musu hali irin nasu. Shi Allah ba ya yaudara subhanahu wata'ala, amma da yake ba fa'ala ne irin yadda suka su ma haka za a musu, shi za a kawo da cewa wa huwa khadi'uhum. Ana ba da malamai suna faɗan cewa in an je lahira su wayannan munafukai sai an je da su kamar za a shiga aljanna da su, sai sun ga kayan jin daɗin aljanna duk gaye sun gani, sai Allah ya ce to a juya da su a kai su wuta.
Sai wace ya Ubangiji, da yake an san za mu je wuta ne, me yasa ma aka bari muka zo muka ga daɗin aljannan? Ai da sai a kai wutan kawai, ba mu ga daɗin aljanna ba. Sai Allah ya ce, a ni ma haka kuke mini, ai kuna zuwa masallaci kuna sallah kamar masu sallah kuma, amma kuma a zuciyanku ƙarya ne, ku kafirai ne. To kuma yau kun ga irin abin da kuke yi, shi kuma yau an saka muku da shi. Huwa khadi'u. Fa idza qamu ila salati, idan suka tashi zuwa ga sallah, qamu kusala, za su tashi suna cikin kasala, ba nishadi, ba sa jin daɗi, kamar a dole dai, saboda abin ba don Allah ake yi ba, ana yi ne don a gani. Yuraqunan nasa, don dai mutane su gani wasu musulmai ne, na haka suke sallah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu sallar da take wa munafiki wahala kamar sallar asuba da sallar isha'i. Sallar asuba lokacin akwai duhu duhu, da haka ba za a gane ya zo ko bai zo ba, da haka sai ya bace cikin duhun, ko ya zo ba ko ba komai. Sallar isha'i ma duhu ya shigo, da haka ba za a gane ya zo ko bai zo ba, nan ma sai ya zama zai zo ba. Daman shi yana yi ne don dai a gani yana zuwa, yura'unan nasa. Wala yazkuruna Allah illa qalilan, ba sa zikirin Allah sai kaɗan. Ai daman zikirin Allah da yawa ai halin muminai ne, ba halin munafukai ba ne. Ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasiran. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya kira. Ashe zikirin Allah da yawa halin muminai ne, ba halin munafukai ba ne. Su kan munafukai wala yazkuruna Allah illa qalilan, ba sa ambaton Allah sai ambato kaɗan. A sallan ma in an zo sallah za ka ji Allahu akbar, rabbana wa lakal hamdu, sami Allah liman, shikenan. Amma duk sauran karance karancen da ake a sallan ba sa yi. Saboda haka ya zama wala yazkuruna Allah illa qalilan, ba sa ambaton Allah sai ambato kaɗan. Allah ya kiyaye mana imanin.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Muzabzabina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa, faman yudlilillahu falan tajid lahu sabila. Su dai munafukan ga sunan muzabzabina baina zalika, suna nan suna kai kawo tsakani, la ilaha illa wa la ilaha illa, su ba sa tare da mu'minai kuma ba sa tare da kafirai. Shi munafiki ba musulmi ba ne ciki da waje, kuma ba kafiri ba ne ciki da waje, yana nan tsakani. Manzon Allah yana buga misalinsa kamar dai mutum ne, mutane uku ne su fada su zo bakin kogi, ɗaya ya fada ya haye, ɗaya kuma bai fado ba, ɗaya kuma ya fada yana ya kai tsakiya ya gaji, na gaba ta yi ƙoƙari tsallako ka zo, tsallako ka zo, kai na baka kai dawo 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 dawo, gaban a yafi wahala. To na tsakiyar shine munafiki, shi musulmi shine ya haye yana sama can, shi kafiri bai faɗo ba maganar hayewa, shi munafiki na tsakiya. Na in musulmi na zo hayo hayo ka samu riba, hayo hayo ka samu riba, hayo hayo, kai ta dawo dawo, gaban ya fi wahala, dawo dawo, yana cikin har sai ruwan ya halaka shi. Shine kenan munafiki kullum yana cikin shakka har mutuwa ta zo ta kashe ya mutu. Allah ya kiyaye. A zazzabi na ba da zalika la ilaha illa, su ba kafirai ba ciki da waje, wala ilaha illa, su ga ba mu'mine ba ciki da waje, suna nan tsakani. Wa man yudlillahu falan tajid lahu sabila. Kai amma dai wanda Allah ya bar da shi kam har abada ba za ka sama masa hanyar shiriya ba. Amma ga manzon Allah a gaban ka sallallahu alaihi wasallam, ga hujjar Allah a gaban ka sallallahu alaihi wasallam, ana karanta maka ayoyin Qur'ani kana ji. Su kafirai ba sa son ma jin Qur'ani, wai suna ganin jin Qur'ani zai sa watakila su musulunta. Ana ba da hikaya, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare yakan yi tilawa. Manyan kafiran nan sai su bi dare, kowa sai ya je ya make jikin katanga yana jin daɗin Qur'ani, amma kowa bai san ɗan uwansa ya zo ba. Sai an tashi komawa, sai a haɗu a hanyar komawa gida. A'a, ina ka fito? Kai ma ina ka fito? Ina ka to kaga in fa mu muna zuwa muna iya ɗauka fa, in muka bari ƙananan mu suka fara zuwa suna ji ba, to ba za su bi shi, za su bijire mana. Da akan mu zo mu kama zuwa, mu zai da zuwa. To shikenan, gobe kar a dawo, gobe kar a dawo. Da yake an ya kai ba za a dawo ba, sai wancan ya dawo, wancan ma ya dawo, wancan don an ce ba za a dawo ba, sai a sake haɗuwa, sai an yi rantsuwa tukunna tukunna daina zuwa. Kaki kafiri yana gani yana jin Qur'ani ma mai mani. To amma ga wannan yana fadan manzon Allah ne, Qur'ani na sauka danye yana ji. In ba don Allah ne bai shi ya bashi shiriya ba, Allah ya riga ya bata ba, ina a ce wannan zai bata? Gashi gaban manzon Allah yana jin Qur'ani danye yana sauka, amma kuma wai kuma ya tabbata manzon Allah manzon Allah ne. Don suna kallon junansu, suna kallo wai kar Allah ya saukar da aya tona asirinsu. Nan za ka san cewa kenan ashe rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha. Shari'a shari'a daga Allah ne. Da haka mu kiyaye shiriyar da Allah ya ba mu, imanin da Allah ya da ba mu, tsaya sosai mu kiyaye abin da Allah ya ba mu, ya fi komai tsada. Wanda ya zo irin wannan zamani ya zama yana son manzon Allah, ya yi imani da shi, yana binsa, ya fi fa wanda ya zo zamanin manzon Allah bai yi manzon Allah ba. Yau da zuwan manzon Allah wajen shekara 1500 ake nema, amma ka zo wannan zamani ka so manzon Allah, ka bi shi, ka yi imani da shi, shi kenan baka makara ba. Wanda ya zo zamaninsa bai so shi ba, bai bi shi ba, bai shi ne makara. Saboda haka ashe mu da aikata Qur'ani yanzu muke ji kenan da mu ake yi, da haka kowa ya yi ƙoƙari ya gyara tun irin wannan rana bata zo ba. Tun da Allah ya ba mu shari'a sai mu gode wa Allah, mu yi ta riko da shi yadda Allah ya ba mu, mu yi ta kiyaye shi yadda Allah ya ba mu, Allah kuma ya kiyaye mana.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا عليكم سلطانا مبينا.
Ya
أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. To da yake an faɗi halin munafukan, da haka fa Allah yake mana gargaɗi, to kar mu yi fa irin halin nasu. Tunda ta an gaya mana allazina yattakizuna al-kafirina awliya min dunil mu'minina, wannan shine halin munafikai. To ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'mine, la tattakizul kafirina awliya min dunil mu'minina, kar ku riki kafirai ku mai da su majibintan lamuranku, ku bar mu'minai. In kun yi haka ba kun yi halin munafikai kenan. A turiduna an tattaru lillahi alaikum sultanan mubina, kuna so ne ku ba wa Allah hujja ne ya kona ku yanda ya ce zai kona kafirai da munafikai. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an da ya faɗan nan. Bayan kuma can baya ce wanda ya imani kamar sanurkiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar fiha wa'dan abadan wa'dan lahi haqqan. To ai shi wanda ya imani kan bai kamata ya yi halin munafikai ba, saboda man jalasa janasa. In mutum fa ya mai da su wa'annan kafirai majibin tallar kullum da su yake harka, to Allah ya kiyaye. Lallai in bai hattara ba, to duk inda suke zuwa sai ya raka su. Shehu ya ce to ko a lahiran ma kenan zai raka su jahannama inda bai tuba ba, saboda ya yi hali irin nasu, suna zuwa shaye-shayensu yana tare da su, Suna zuwa ayyukan banza, duk yana bin su, ya zama su ne nasa. To wannan fa in an je lahiran ma fa kenan ya ba wa Allah hujja kenan a kansa, don Allah bai yi azaban lahira don mumini ba. A'a, Allah ya yi azaban lahira don kafirai ne, uiddat lil kafirina, Allah ya ce, ba lil muslimina ba. Ashe kenan sai in musulmin ne ya yi halin kafiran, to ya ba wa Allah hujja kenan bayyananniya akan a sashi a wata kenan. Allah ya kiyaye. A turiduna an tajalu lillahi alaikum sultanan mubinan. In mutum ya mai da kafirai majibantan lamuransa, shi akwai soyayya, akwai mawadda, akwai muwalati. Shi muwalati shi ne aka hana, muwalati aka hana, amma soyayya ba hana ba, tunda Allah ya yadda musulmi ya auri kirista mace, ashe kenan ka san sai yana son da zai aure ta, ashe ba ana soyayya ba. Amma muwalati cewa ya jibinci lamarinka, ka jibinci lamarinsa, duk abin da ya cikin kayanka ba komai ya ji lamarin, to wannan kam shi ne aka hana. Allah ya ce kar mumini ya riki kafirai ya bai da su haka ya bar muminai. Kar ka yi irin halin wayancan munafukai, wai suna ganin ai ko za a zo a tumɓuke lamarin musulunci na wasu kyara kai da kafirai samu ƙarfi da kafirai. A'a, kai mumini kar ka yi haka, ya zama kai mumine ne naka kullum su ne abokanan hulɗarka, abokanan tafiyanka.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Innal munafiqina fi drakil asfali minan nar wa lam tajid lahum nasira. A can Allah ya ce inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an, cewa Allah zai hada kafirai da munafikai a cikin jahannama gaba ɗayansu. To amma in an je jahannaman fa, yanda aljanna hawa-hawa ne, jahannaman ma hawa-hawa ne, sai dai ita hawan jahannama ƙasa ta yi, hawan aljanna ta yi sama. Wato shi matsayi a aljanna daraj ne, hawa ake yi, amma matsayi a wuta, Allah ya kiyaye, darak ne, ƙasa ake yi. Allah ya saka wa Shehu da alheri, kullum yana gaya mana cewa Allah ya kasa halitta a gabansa a kashi bakwai. Akwai haske uku, akwai duhu uku, akwai kuma wanda aka sai kamar gasket a tsakani. Wato akwai wanda yake haske ne gaba ɗayansu haske ne, duhu baya kusa da su. Su ne annabawa da mala'iku, suka wannan kwata-kwata cikin haske suke yi, shi yasa ma Allah ya sa su cikin hadararsa. In ka yi imani da Allah ka bar ɗayansu, Allah ba zai karɓi imaninka ba, sai ka haɗa da su sannan Allah karɓi imaninka. Ƙasa da su sai a samu sahabbai da manyan waliyai bayan Allah. Su haske ya fi yawa, duhun ɗan kaɗan ne, saboda ba su ba ma'asumai ba ne, mahafuzai ne. To saboda hifzu ne yake tafe tare da su, to za a samu ɗan duhu, amma duhun nisbi ne, shi ma kaman babu shi. Amma su annabawa da mala'iku masumai ne, ba duhu ko kusa da su, duhu baya zuwa. To daga su wa'annan sahabbai da manyan waliyai sai a samu kuma sauran muminai musulmai kenan. Akwai haske, akwai duhu, akwai haske, akwai duhu, akwai haske, akwai duhu. To daga nan sai a samu munafikai. Wato munafiki shi zai zama kamar gas step tsakanin haske da duhu. Shehun mu yake misalinsa kullum da ragon kuda, irin rago ɗin nan wanda rabin sa baki rabin sa fari. To kamar munafiki haka yake, in an rufe farin da bakin kyalle ya zama bakin rago, in an rufe farin Da in an rufe bakin da farin kyalle kuma ya zama farin rago. In ka gan shi a masallaci yana sallah, ka ga musulmi. In ka gan shi kuma tare da yan uwansa kafirai, kafiri kenan, kafirin ne kuwa. Saboda haka ya zama kamar ragon buda. To daga shi sai a samu duhu, amma duhun ya da sauƙi, ba duhu ne cancan ba. Wannan shine Ahlul kitabi kenan. Su Ahlul kitabi suna da ɗan nisba tsakaninsu da musulmai, sun yadda da Allah, sun yadda akwai annabawan Allah, sai dai waɗansu sun kafirce wasu annabawan, kamar su Yahudawa sun kafircewa Annabi Dawud da Annabi Suleiman da Annabi Isa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar su Nasara sun kafircewa Annabi Isa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma sun yadda akwai Allah kuma Allah da turo annabawa. Alal kitabi sun yadda da wannan. Saboda wannan nisban ne Allah ya yadda a ci yankansu, ya yadda a wurin 'ya'yansu. A hikaya da irin wannan, Allah ya saka shi namu da alheri, ya kara masa lafiya. An yi taro na lokacin ana yin taro na malaman musulmai da malaman Kirista don su neman haɗin kai a ƙasa. Aka yi taron a Jos. Shehu namu ya halarta, Allah ya kara shi lafiya, Allah ya kara mana kwanansa. Cikin bayanan da ya yi a wajen yake cewa ai mu muna neman Kiristan mabiyin Annabi Isan da Allah ya gaya mana ne, don mu mabiyin Annabi Isan da Allah ya gaya mana, Allah ya gaya mana cewa waja'alna fi qulubil ladzina taba'u ra'afatan wa rahma, mun sa jin kai da tausayi a cikin zuciyoyin mabiya Annabi Isa. Ina suke ne muke neman su masu tausayin nan? Ce yayi bayani, yayi bayani wanda ya fi irin wannan, yayi bayani. Akwai wani Farfesa ba musulmi ba ne, ya halarci taron, ya ce kai, na yi tsammanin iri na ana cewa Farfesa na wuce in je makaranta ɗaukan ilimi, amma sai ya cire hulansa ya ce amma shek yau kam na ji wani karatu. Wato kamar yau kan ya yadda ya ji sabon karatun da sabo, ya ji abin da yake shi ma ya karu a ciki. Sai wata mata tana kusa ta ce to Shehu, ta ce to malam, mu in saurayinku ya zo neman aure a wajenmu sai mu bashi, amma in saurayinmu ya zo neman aure a wajenku ba za ku bashi ba. Me yasa? Wai da yake an yadda musulmi ya auri Kirista, amma ba a yadda Kirista ya auri musulma ba. Ce wace haka ne, mu ƴarku da za mu ɗauko a gidanku, in mun kawo ta gidanmu, duk shekarun da za ta yi a gidanmu lafiya lau, ba za ta ji an zagi annabinta ba, ba za ta ji an zagi addinin annabinta ba, ba za ta ji an zagi littafin annabinta ba, lafiya lau, don wanda ya auro ta ya yi imani da annabinta Annabi Isa, ya yi imani da Linjila, littafin Annabi Isa. Mu ma da za mu samu saurayinku ya yi imani da annabin yarinyanmu, ya yi imani da littafin yarinyar mu ma sai mu bashi. Sai ta ce ya zama musulmi kenan. Sai shi wata shi wancan ya zama Kirista ne. To Shehu kenan, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa kwanansa. Su ahlul kitabi ne an yi kasa, wato haske na biyu kenan, amma wanda yake duhunsa shi ma ya yi duha bai kai duhu cancan ba, bai kai duhun ba, shine na mushrikai wanda yake su suna bautar gumaka. Daga su sai wanda yake duhu gaba ɗaya duhu, yadda Allah ya shigar da waɗancan kashin farkon hasken nan cikin sunayensu da sifofinsa, waɗannan kuma sai Allah ya kulle su cikin halittarsa. Su ba sa ganin komai in ba halitta ba. Su kuma wai in Allah, in an ce akwai Allah ma, ta kai kawai dai in abin da ake ba yara tsoro ne da shi, wai ta ana ganin sa ne. Har Allah ya ta afillahi shakkun, in an yi shakkan abubuwa har Allah ma shakka za ta zo kan Allah ne subhanahu wataala da kansa subhanahu wataala.
To wannan su ne zulmatun ba'duha fawqa ba'din kenan. Shi yana ta ganta Allah nuru samawati wal ard, za ta kawo maka wannan categories din shi. Amma shi munafiki a nan an sa shi kaman gas tsakiya, amma a'a, in an je lahira fa innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. In an je can kan fa can kasan kasan wuta yake, Allah ya kiyaye mu. Kamar yadda aka faɗa, in an ce darak an yi kasa kenan, zaka wuta ta farko ta fi sauƙi akan ta biyu, in an yi kasa zuwa ta ƙarshe can wanda za su samu munafukan, Allah ya kiyaye mu. Su ita kuma aljanna ta ɗaya, ta biyu ta fi ta ɗaya daɗi, ta uku ta fi ta biyu, sau ta har zuwa a ra'ayin ya sai Musa sallallahu alaihi wasallam. Na wannan da ya lahum nasiran, su dai wannan munafukai in dai suka je ba su tuba ba, suka mutu ba su tuba ba, wato za su shiga wuta. Allah ya sa can kasan kasan wuta ma Allah zai sa su. Walam tajid lahum nasiran, ba za ka samu, ba su samu wani mai taimako da zai taimake su ya hana fada wutan nan ba in dai ba su tuba ba kafin su mutu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Illa zai tabu wa aslahu wa aqsamu billahi wa akhlisu lillahi fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yuti Allahu al-mu'minina ajran azima. Allah kenan subhanahu wa ta'ala, in ya ba da tsoro ya ba da tsoro, sai ba da mafita kuma. In baya da sauran ran wanda ake magana da shi yana ji, to lokaci bai kure ba. Allah ya ce illal ladzina tabu, sai dai wayannan wanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara, wa atasamu billahi, suka yi riko da Allah. Da suka yi neman cewa za su yi riko da kafin su girma, a'a, su gane girma kam na wajen Allah subhanahu wata'ala, zo su yi riko da Allah subhanahu wata'ala. Wa akhlasu dinahum lillahi, kuma suka tsarkake addinin su, suka fidda riya a ciki, suka sa ikhlasi, suka yi dan Allah. Fa ulaika ma'al mu'minina, wayannan kun suna tare da mu'minai. A Shehu mu ya ce wai ba ce su mu'minai ba ne, saboda ba manta abin da suka yi ba har yanzu. Ba ce hum ulaika hum mu'minuna ba, aka ce ma'al mu'minina, saboda dai har sun tuba, amma dai ba manta abin da suka yi na munafikin da suka yi, an dai yafe ka wai kamar dai ciwo ya warke ne, ka san ba zai kamar dai ta fata ba. In an ciwo ya warke, ya warke kam, ba za ga dai da fata iri ɗaya ba, za ga taban wajen. To wala kama al-mu'minin ne, su tare da mu'minai, su ma suna cikin wanda za su a aljannan nan, irin alƙawarin da Allah ya yi nan, su ma wannan alƙawarin sun samu. Fa sawfa yuti Allahu mu'minina ajran aziman, da sanu Allah subhanahu wata'ala zai ba mu'minai ajran, wani lada, aziman, mai girma, su ma suna cikin suna tare da mu'minan. Allah ya samu cikin mu'minai masu tsoron Allah, masu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kara mana imanin. A kullum Shehu yana cewa mai jin Qur'ani fa da shi ake yi, wanda ya riga ya je kam ya je ya gani, wanda bai zo bai zo ba. Kai mai ji da kai ake, kai ake maka wa'azi. Da aka mu ne za mu tsaya mu gyara, da mu ake kenan, mu tsaya mu gyara halayenmu. Kaji dai Allah ya ba da ƙofa, ya ci illal da tabu, sai dai wanda suka tuba, aslahu, suka gyara, wa aka sabu billahi, suka yi riko da Allah, wa akhlasu dinahum lillahi, suka yi ikhlasi wajen addinin, suka yi dan Allah. Shi can su munafikai an ce yura'unan nasa, suna yi don mutane ne. Shi Allah subhanahu wataala a baya cikin ayoyin da aka karanto yana faɗin cewa wai shi kan wanda yake so sai ya samu shaida zai mun aiki, yana jin ni azzalimi ne ko zan manta ne. Da yake so in zai aiki sai ya kira, ku zo ku gani, ku zo ku yi shaida, zan yi wa Allah abu kaza, zan yi wa Allah abu kaza. Sai Allah ta wai shi kan yana ganin kaman zan manta ne ya mini, ko kuma yana ganin ni azzalumi ne cewa ba zan biya shi ba in yayi, shi yasa yake saka mun shaidu. Inna Allah la yuzlimu miskala zarra fa in taku yudha'ifha fa yudhu ajran azima. In shi ninninkawa ma yake yi zo biya subhanahu wata'ala.
Saboda haka ashe sai a yi dan Allah. A yin dan Allah, a wani hadisi an samu manzon Allah na cewa ikhlasi wani abu ne wanda Allah ya sa a zuciyar bawansa. Mala'ika ma baya gani balle ya rubuta, balle shaidan ya gani ya bata. Tsakaninka da Ubangiji ya kawai kai don Allah, Allah ya san don shi kake, ko da ana cewa ba don Allah ba, shi Allah kam ya san don shi kake, ba ruwan kai don Allah kawai subhanahu wa ta'ala. Karka ce a in ni abu kaza za a ce na yi don riye ne, a kai dai kai don Allah. Don riye mugun aiki, mugun abu ne na bata aiki. Gashi abu ne an yi don Allah, amma sai an je lahira sai Allah ya ce wa wanda ya yi, ka je ka samu mutanen da kai don su yabe ka su biya ka, ba kai don ne balle biya ka nan. Kaga bai amfani da ake nawa yi amfani ba kenan. Amma a yi dan Allah shi ne, Shehu yana cewa riyan iri biyu ne, akwai riya ta wato mara albarka, akwai riya ita tana ɗan amfani. Ita riya mai ɗan amfani shine idan mutum ya yi riya amma yana bayyana ba, yana yi, yana yi, ba don Allah yake yi ba, to amma zai iya zama makaranta. Wani in ya gana ta Alhaji wani yake irin wannan abu, kai ni ma suna irin nasa. To amma shi da zai yi, zai dan Allah ya don koko da inda yake durriya. To ba mamaki wannan aikin da wannan yayin sai ya zama addallu alal khairi ka fa'i, sai ya amfane shi. Wanda kuma ka bashi kyauta amma ba don Allah ka bashi ba, don riye ne, amma shi da ka bashi bai san haka ba, Allah na gode, kai na gode Alhaji, Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya saka da alheri. Ba mamaki wannan addu'an da yake Allah ya karɓa ya amfane ka, imani yayi kai don Allah. To amma riya mara albarka shine wai to ni yanzu ne sai a ce don riya ne, ba zan yi ba, shi ma riya ne. In ka bari don kar a ce in kayi kayi don riya ne, shi ma wannan ma riya ne. To amma wannan riyar ta fi muni don ita ba ta da amfani, ba ka koyar da aikin alheri ba ko baka amfani wani ba. Saboda haka a yi dan Allah kawai. Mutane me za su, me suke da shi? Mutum na da wuta na da aljanna ne. A kai dan Allah kawai, Allah shi ya san don shi kai, ko da wani suna ta kai da kai dan Allah, shi Allah ka ya san don shi kai. Ba ku dole lillahi fa ulaika ma al-mu'minina azabu talawuna ajran aziman, da sanan Allah zai ba mu'minai lada mai girma.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Shi Allah da kake ji, Allah yana ba da tsoro, zai kama, zai azaba, zai azaba. Shi Allah kan ya damu da muku azaba ne in shakartum wa amantum, in dai kuka yi imani kuka gode masa, me Allah zai da muku azaba kuma in dai kuka gode masa kuka yi imani. Ai shi Allah subhanahu wataala tunda ya kawo ka duniya ma ya nuna maka alheri yake son ka da shi. Samar da kai daga babu, ai ya fifita samar da kai akan babu ne, ashe ya maka alheri kenan. Nan za ka ce shi Allah alheri yake nufin ka da shi. In ka ga sharri mutum shi ya ɗau, shi ya nemo da kansa. Shi kan Allah kullum yana maka ni'imomi, ya maka ni'imatul ijadi, kuma ya bi ka da ni'imatul imdadi, shi ya samar da kai. Sannan kuma yana baka iska kana shaka, yana baka ruwa kana sha, yana baka abinci kana ci, yana baka lafiya. Wannan da ba ɗaya a ciki za ka zama babu, kuma shi yake bayarwa. To ashe kenan Allah alheri yake nufin da yi subhanahu wata'ala, ba yana nufin da ya maka azaba subhanahu wata'ala. A'a, kai za ka yi, sai dai shi ya nemo wa kansa azaba, ka tsokano azaban ba in mutum bai gode wa Allah ya yi imanin ba kenan. Don Allah subhanahu wata'ala yana faɗa, nabbi ibadiya anniya ana ghafurur rahim. Yana ce ya Rasulullahi, ka gaya wa bayina Anniya anal ghafurur rahim. Amma da ya zo wajen azaba sai ya kore azaban, wa anna azabi huwa al-azabul alim. Bai danganta wa kansa azaban ba, don haka rahama yake gare subhanahu wataala. Ma fa Allah bi azabikum in shakartum, in ne gode wa Allah, wa amantu, kuka yi imani, me Allah zai da muku azaba? Ai wanda yayi aikin alherin ma bai amfane shi da komai ba, balle wanda yayi rashin kirkin ya cutar da shi, balle ne masa azaba. A'a, duk bayinsa ne subhanahu wataala. Kawai ka bi umarninsa, ka gode masa, ka yi imani da shi ake nema da kai. Shi yasa ma sallah gaba ɗaya shi yake ta zama godiyar Allah ne. Ita ce bayan imani abin da yake fara biyowa sallah. To shakartun din kenan gaba ɗayanta godiyar Allah ne sallah. Duk motsin da ake yi a cikin nuna godiya ne. Shehun ma ya ce ai tsayawanka da kai ma na kabbara ka tsaya Allahu akbar, kaman ka rubuta alif ne. In ka yi rukuyi kaman ka rubuta ha ƙarami ne. In ka yi sujada ka yi kayan minjaye ne. In ka ɗago daga sujada ka zauna kaman ka rubuta dal Ahmadu, ina godiya. To ashe kenan haka Allah yake so a yi imani a gode masa. In dai kai wannan shi kenan, wannan kam ai Allah tsakaninka da Allah sai baiwa sai kyauta subhanahu wata'ala, ba azaba ba. Fa kana Allah shakiran aliman, shi Allah subhanahu wata'ala haka yake kuma bai gushe ba, shakiran Allah mai godiya ne, aliman masani ne, duk abin da kai na alheri Allah ya sani zai biya ka subhanahu wata'ala. Shi Allah kan mai godiya ne subhanahu wata'ala.
Alhamdulillah, sai addu'a.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya saka wa Shehu da alheri, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara jama'a kwanansa, Allah ya kara taimakonsa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu taimakon musulunci Allah ya taimake su, makiya musulunci Allah ya mana maganin su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ƙarfi da yake ba musulunci tsoro Allah ya mana maganin sa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ƙarfi da yake ba musulunci tsoro Allah ya mana maganin sa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi mai ƙarfi ne subhanahu wataala. To Allah, duk wani ƙarfin da yake a musulunci tsoro Allah ka mana maganin sa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mu imanin mu, ka mu lafiya, zaman lafiya kasan mu, marasa lafiya ka ba su lafiya, masu lafiya ka kara masu lafiya, bukatun da ake duka Allah ya biya mana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu yadda ake samu a cikin wannan wata, duk abin da Allah yake ba bayin sa wannan watan Allah ya ba mu. Allah ya kiyaye dukkan sharrori albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.